Kuma haɗin kan al'umma.
Yana iya yiwuwa.
A wani taro da ya gudana na mata domin samar da zaman hankali, domin samar da kwanciyar hankali da kuma gina ƙasa, wata ƙungiya na African Mothers ta yi taro na musamman a Kaduna na mata domin samar da zaman lafiya da haɗin kai a gidan Arewa da ke garin Kaduna, mai taken samar da zaman lafiya da haɗin kai sun kasance ɗaya daga cikin ginshiƙin samar da ci gaba da kuma zaman lafiya a cikin al'umma. Taron, wanda ya samu halartar manyan mutane da shugabannin al'umma da kuma jami'an tsaro domin tabbatar da samar da zaman lafiya a jihar Kaduna. Shugaban ƙungiyar African Mothers, Ambassador Margaret Mpanam, ta bayyana a jawabinta na buɗe taro, ta yi kira musamman na ganin cewa an ɗauki matakan da za su tabbatar da zaman lafiya. Gwamnan jihar Kaduna Uba Sani, wanda ya samu wakilcin babban sakatare a ofishin shugaban ma'aikata da kuma babban sakatare a ma'aikatar da ke kula da harkokin mata da kuma samar da ayyukan ci gaba, Hayatuddin Muhammad, ya yaba da wannan mataki da aka ɗauka domin ganin cewar gwamnatin Kaduna a kodayaushe a shirye take domin haɗa kai na tabbatar da zaman lafiya. Jami'an tsaro da suka hada da 'yan sanda da jami'an soja sun ba da nasu gudunmuwa.
Abubuwa da yawa a wannan taron na African iyayen mata na Afirka. Abu ɗayan da na doka shine maganan zaman lafiya. Zaman lafiya ta fi komi duka a ƙasa. In an samu zaman lafiya, za a samu cin gaba a kowanne hanya. Na zuwa ga matan jihar Kaduna su riƙe Gwamna Uba Sani hannu biyu don yana promoting zaman lafiya a Kaduna State da kuma Nigeria.
Domin kusan mata su ne a tushe na mafi akasarin zaman lafiya ma da muke samu. Suke a gida, kusan tarbiyya da sauransu da yawa tana a hannunsu. So yara tun daga ƙananan shekarunsu in sun taso, mafi akasarin abubuwa suna koya ne daga hannun iyayensu mata. So mata suna da matuƙar mahimmanci a wajen zaman lafiya, musamman ma in muka duba da arewacin Najeriya inda muke ciki a yanzu, inda muke fuskantar matsalolin tsaro, kama tun daga issue wanda ya danganci satar jama'a, irin kwacen waya, sara suka da wane ne. So ina ganin in har mata suka shigo ciki suka ba da gudunmawa sosai, za a samu a sauƙi da kuma ragowar wannan ta'addanci da yake ƙoƙarin yayi da al'umma baki ɗaya.
Because mun san yadda Kaduna State take da 2018 zuwa 2011, checking point, tafiya kafa biyar biyar za ka samu checking point. Yau muna tafiya cikin sanace, son hankalinmu, ba wani waigawa baya. So inda na jawo hankalin iyaye mata kenan.
Taron, wanda ya kasance wani babban mataki a lokacin da aka kaddamar da sabbin manyan shugabannin zartarwa ƙarƙashin jagorancin Jakada Angela Adamu, wanda shugabancinta ya tabbatar da haɗa kan mutane 'yan ƙungiyar tun daga matakin farko na tabbatar da haɗin kai da zaman lafiya. Ita kuwa jam'iyyar African Democratic Congress a jihar Kaduna ta bayyana.